Abin da na koya masa na fuskanci har yanzu bai iya ba. Ya dawo makaranta ta, zan sake saka shi a aji, in sake koya masa darasi, in faɗa masa ga yadda ake harkar jam'iyya, ga yadda ake tafiyar da ita, ya kamata iya. Saboda haka wannan abin Dungura kawai kamar ya tashi da magagin bacci ne. Tun kafin shugabanci na da sauran 'yan kwamiti na gabaki ɗaya mu, ai aka ɗauki ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta ɗauki wannan matakin. Iyakaci a zaman da ta yi na kwanakin baya, musamman lokacin da aka yi convention a Lagos, ta daɗa tabbatar da wannan korar da ta yi wa Kwankwaso da kuma dakatar da Abba Kabir Yusuf. Saboda haka ba wani abu ne sabo ba, kuma duk wanda ma zai saurara, idan zai yi kowa adalci ma san wannan abin da kake faɗe ba wani sabon abu ba ne. An kori Kwankwaso, an dakatar da uwar jam'iyya ita ce ta ɗauki wannan matakin.
Amma akwai wasu dalilai da kuka wato kuka uku da su kuka ɗauki matakin shi kore Kwankwaso da ake ganin shi ne ummul abaisin samun nasarar jam'iyyar NNPP?
Ka ai abin da nake ce da kai, kar ka manta cewar ni kafin na zo, saboda haka duk laifuffukan da Kwankwaso iwa uwar jam'iyya ya san su, su ma can sun sani. Dalilin da yasa suka ɗauki wani matakin sun sani, shi ma ya sani. Saboda haka ba a zauna misali da ni an yi ba, iyakaci tabbatar min da aka yi da korarsa, wanda kuma zuwa jiya da nake gaya maka, ranar 23 kenan jiya, aka sake aiko min da takarda cewa at least sun tabbatar da wannan korar, wadda da ba aiko mana ba. Matakin da uwar jam'iyya ta ɗauka ina nan daren dam na cewar an kori Kwankwaso, an dakatar da Abba Kabiru.
Wasu za su ce saboda wato matakin da ɓangaren jam'iyyar NNPP mai littafi ta ɗauka na korar ko kuma dakatar da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar da ake ganin sun bauɗe mata, shi yasa kuka ɗauki wannan mataki na wannan kora. Ya gaskiyar lamarin?
Yanzu kai saboda Allah zaka ce yanzu musamman Kawu ya bauɗe wa Kwankwasiya?
Eh, amma wai wasu abubuwan da ake gani yana yi ya sauɗe daga tsarin da Kwankwasiya take kai.
Tsoro kurin ya dinga basu, saboda wannan satin taron da iya Asmaila da mutanen da tara Asmaila da duk wadda baka tsammanin zai je bikin 'ya'yan Kawu ya je. Sannan kuma isa ki gwada wata irin mu'jizar da kuma Allah baiwa da Allah ya bashi. An yi taron nan ɗaurin aure ranar Juma'a, ranar Asabar kuma aka tafi saukar karatu na Al-Istiqama University wadda tasa ce. A wannan ma isa ke nuna cewar shi ya haifu. Ma'ana sarakuna guda nawa ne suka je wannan wurin? Gwamnoni nawa ne suka je wannan wurin? Tsofaffin speakers guda nawa ne suka je wannan wurin? Manya-manya a Najeriya mutum nawa ne suka je wannan wurin? To wannan shine ya tsorata su. Shi Hashimu Dungura da ya ɗauki wancan mataki na cewar ya dakatar da Kawu, ya dakatar da Kabiru, ya ma san irin muhimmancin da waɗannan mutanen suke da shi? Shin yana ma da ikon? Ka kaddarta ma cewar yau Hashimu Dungura shine misali shine shugaban jam'iyyar NNPP, bai karanta kundin tsarin mulkin jam'iyyar na NNPP ba ne? Ai idan mutum ya zama ɗan majalisar tarayya ko sanata ko ɗan majalisar wakilai, to ai memba ne shi na abin da ake cewa National Executive Committee. And idan ka zama memba na National Executive Committee, to convention ne kawai zai iya ɗaukan mataki na ya kore ka ko ya dakatar da kai.
Amma idan na koma da kai baya, ɗazu kai magana cewar Kawu Sumaila ya yi wani taro wanda ya tsorata 'ya'yan jam'iyyar NNPP ko kuma 'ya'yan Kwankwasiyya. Wasu za su ce cewa ai taron yawanci an fi ganin fuskar 'ya'yan jam'iyyar APC, ba shine yake alamta cewar kamar kafarsa ɗaya na NNPP, kafarsa ɗaya na APC ba?
Idan yanzu ka duba, Aminu Waziri Tambuwal ɗan APC ne, Ihedioha ɗan APC ne, Sanata Garba Mai Doki da suka zo daga Kebbi NAPP ne ko NAPC ne. Taro ne wadda a taƙaice ya nuna wane ne Kawu, yaya Kawu yake zaune da mutane.
Amma matakin da shi Dungura ya ɗauka na dakatar da su Kawu Sumaila ɗin, baka gani yayi shi akan gaba, tun da watakila har yanzu suna ganin jam'iyyar a ɓangaren su ita ce halastacciya, tunda har yanzu logon su ne akan wato ballot paper?
Akan teburinka?
Zaben da aka yi kwana-kwanan nan a jihar Osun an ga wato wannan ɗinsu ne.
Wa ya faɗa maka? Su ɗauko ballot paper ɗin su nuna mana. Sannan na biyu, wai shin kai da kake cewa Hashim Dungura wai ya ɗauki wancan mataki, wani irin mataki kake magana ne? Yaya mutumin da shi ba ɗan jam'iyyar ba zaka zo ka ce da shi ije koro maka wani ɗan jam'iyya? Ya mutumin da yake a taƙaice tsohon shugaba ne shi zai zo ya ɗauki matakin da zai koro maka manya-manya gangan 'ya'ya irin waɗannan? Domin Hashim ɗalibi na ne ai a siyasa, saboda haka ƙoƙari nake nuna masa ƙa'idoji a jam'iyya wadda ya kamata ya dinga bi in yana so ya ɗauki mataki idan gobe isa ke zama shugaban jam'iyya, musamman irin wannan babban jam'iyya mai kwarjini da mutunci, to ya kamata ya san matakin. Idan kana shugaba a jiha, ba za ka iya koran ɗan majalisa a cikin jam'iyyar ba, saboda shi memba ne shi na National Executive Committee, and duk memba na National Executive Committee dole ne sai convention shine za a iya ɗaukan mataki a kansa. Amma dan yanzu ka zo ka ɗauki mataki a jiha ko a mazaɓa akan waɗannan mutanen, to ina tsammanin mafarki ne kurin da Ƙarfe 12 na rana. Saboda haka wannan abin Dungura kawai kamar ya tashi da magagin bacci ne.
Kana nufin ka ce bai ƙware a fannin gudanarwar jam'iyya ba kenan?
To ai idan dai wannan matakin da ya ɗauka, ya ɗauka ne da gaske yake yi, to akai ma ka san ya nuna rashin ƙwarewarsa. A wancan taron da muka yi da aka zaɓe ni shugaba, na faɗa masa abin da na koya masa, na fuskanci har yanzu bai iya ba. Ya dawo makaranta ta, zan sake saka shi a aji, in sake koya masa darasi, in faɗa masa ga yadda ake harkar jam'iyya, ga yadda ake tafiyar da ita, ya kamata iya.